Juyin mulkin da ya haifar da faɗuwar gwamnatin Mohamed Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin 2023 wani al'amari ne da ke fayyace targaɗen dimokuraɗiyya a yankin Afirka ta Yamma. Kasancewar ita ce ƙasa ta huɗu renon Faransa a jerin ƙasashen yankin da suka faɗa ƙarƙashin mulkin soja daga shekarar 2020 kawo yau. Sabili kenan ake ganin yiwuwar ƙungiyar CEDEAO na iya ɗaukar tsauraran matakan da ka iya canzawa Janar Abdurrahman Tchiani da muƙarrabansa tunani. Ganin yadda tuni wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka fara juyawa majalisar ta CNSP baya. Sakataren watsa labaran gamayyar ƙungiyoyin 'yan jarida Suleiman Bura na mai nuna fargaba kan matsalolin da ka iya biyo bayan halin da Nijar ta tsinci kanta a yau.
Wani lokaci an yi irin juyin mulki a Nijar wanda mutane suka yi watanni ma ba su da albashi. A wannan lokacin bin fata irin wannan abubuwan su wakana hal ya zamana an kai gurin da ƙasa ba ta iya ba biyan albashi. Muna kyautata zaton cewa su masu hannu da shuni da su wannan kin shugaban da suka ɗauki mulkin za su yi ƙoƙarin su yanda ya kamata don saboda a ce abin da yake tahiya na yau da gobe dai, wanda ma'aikatu ne da sauran wani abubuwa na hakkin ƙasa, a ce an samu an tahiyar da su, musamman ma harka ta tsaro kuma da duka sauran abubuwan da za a wa talaka.
Lura da hakan ne ya sa shugaban gamayyar ƙungiyoyin Réseau Espérance Bashar Muhammad ke kiran shugabannin ƙasashen yammacin Afirka su ɗauki matakan zaƙulo hanyoyin rigakafin wannan annoba ta juyin mulki. Domin a tunaninsa ta haka ne za a sami ɗorewar demokuraɗiyya.
Muna son ita CEDEAO ta yi nazari na latizawa bisa kan wai ita wannan demokrasiyan ta Afirka menene gurguncinta a halin yanzu, kuma su kawo gudunmuwa yadda ya kamata a tahiyar da ita, saboda har kullum in an ce sai an yi juyin mulki sai dai yawo za ta tashi tana ta kai da kawowa, ba ta iya maganin abin da zai hana a yi juyin mulkin.
A nasu ɓangare sojojin na ƙoƙarin shimfiɗa manufofin da suka zo da su a matsayinsu na hukumomin riƙon ƙwarya. Misalin ganawar da ta haɗa su da sakatarorin ofisoshin ministoci a yammacin jiya. Sannan sun shigo da wasu ƙarin sabbin mambobin majalisar ta CNSP, sai dai ɗan rajin kare demokradiyya na ƙungiyar Rotab Muhammadu Ciro Ma'aisami na cewa ba girin-girin ba.
Ba dan kun zo ba ku kuna soji ku yi abin da ku ga dama kuma. Mataki na farko wanda ya kamata soji su ɗauka to banda sata. Dukiyarmu wadda muke da a tsaya a diba ta, a tsara ta yadda kowa zai samu, tun daga ba wani Nijar duka mutum nawa ne. Ga yadda Allah mu arziki da man fetur da zinariyanmu da uranium kinmu, in aka tsaya aka kula da su sun ishe mu mu abubuwa da yawa wanda zai gyara rayuwar ɗan Nijar. Amma matsalar da ake samu, 'yan siyasa ne sun riƙe abun daga su sai ɗiyansu sai 'yan uwansu sai 'yan jam'iyyar su suke cin albarkacin abin. Kenan sojoji su kiyaye.
A sanarwar da suka bayar ta kafar gwamnati a yammacin jiya Asabar da daddare, sojojin majalisar CNSP sun bayyana cewa sun samu labarin ƙungiyar CEDEAO na shirin gudanar da taron gaugawa a wannan Lahadi 30 ga watan Yuli Abuja, don tsara farmakin haɗin gwiwa da wasu ƙasashen Afirka da nufin mayar da hamɓararren shugaban ƙasa kan kujerarsa. Suna masu yin kashedi ga dukkan waɗanda ke neman yi wa Nijar abin da suka kira shishigi a harkokin cikin gidanta. Yayin da a nan Yamai tsohon shugaban ƙasar Nijar Issoufou Mahamadou ya shiga yunkurin samo bakin zaren da ya sarƙe. A yammacin jiyan ya gana da jakadan Faransa da a ɗaya gefe sojojin da suka kifar da gwamnati. Haka kuma ya tantauna da jakadun ƙasashe mambobin ƙungiyar EU, sai dai kawo yanzu ba a bayyana abin da tuntuɓar ta bayar ba. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar.
Tun bayan dai samun 'yancin kanta a shekarar 1960, jamhuriyar ta Nijar ta fuskanci juye-juyen mulki har guda biyar. Shugaban ƙasar na farko da ya fara fuskantar juyin mulkin shine marigayi Diori Hamani, wanda Laftana Kanar a wannan lokaci marigayi Seyni Kountché hambare a ranar 15 ga watan Afrilu na shekarar 1974, wanda shi ma sha fuskantar yunkurin juyin mulki akalla uku, wato a shekarar 1975 da shekarar 1976 da kuma shekarar 1983, kafin ya rasu a ranar 10 ga watan Nuwamba na shekarar 1987, wanda daga bisani ne manyan sojojin jamhuriyar Nijar suka maye gurbinsa da marigayi Janar Ali Saibou, shugaban hafsan sojojin Nijar a wannan lokacin. A shekarar 1991 ne aka samu gudanar da babban taron muhawara na 'yan ƙasa da ake kira Conférence Nationale, wanda ya baiwa jamhuriyar Nijar damar kafa mulkin demokradiyya ta hanyar samun jam'iyyun siyasa barkatai.
Hakan ya baiwa Muhammad Usman damar kasancewa shugaban ƙasar Nijar a shekarar 1993, wanda bayan mulkin shekaru 3 kacal marigayi Kanar Ibrahim Bare Mai Nasara ya hambare shi, wato a ranar 27 ga watan Janairu na shekarar 1996, wanda shi ma marigayi Dauda Malam Wanke, shugaban rundunar dogarawan fadar shugaban ƙasa, hambare a ranar 9 ga watan Afrilu na shekarar 1999. Marigayi Dauda Malam Wanke ya amince ya miƙa mulki ga farar hula bayan ya kammala mulkinsa na riƙon ƙwarya na tsawon watanni 9. Hakan ya baiwa marigayi Tanja Mamadu kasancewa shugaban ƙasar Nijar a ranar 24 ga watan Nuwamba na shekarar 1999, wanda shi ma Janar Salou Djibo ya hambare a ranar 18 ga watan Fabrairu na shekarar 2010 bayan yunkurinsa na tazarci. Hakan shi ya baiwa Isufu Muhammadu, shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya, kasancewa kan karagar mulki bayan zaɓen shekarar 2011, wanda bayan ya kammala wa'adin mulkinsa na biyu kamar yadda kundin tsarin mulkin jamhuriyar Nijar ya bayyana, ya shirya zaɓen da ya baiwa Mohamed Bazoum kasancewa shugaban ƙasa a shekarar 2021, wanda shi ma ana gab da rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasar Nijar aka samu wani yunkurin juyin mulki wanda rundunar dogaran fadar shugaban ƙasa ta murƙushe. Juyin mulkin baya bayan nan da aka samu a jamhuriyar Nijar shine na ranar Laraba 26 ga wannan wata na Yuli shekarar 2023, wanda Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranta, shugaban rundunar dogarawan fadar shugaban ƙasa. Yanzu dai ana iya cewa jamhuriyar Nijar ta yi ƙaurin suna wajen juye-juyen mulki a nafiyar Afirka, musamman ma a yammacin Afirka. To ko waɗanne dalilai ne ke kawo yawaitar juye-juyen mulki a jamhuriyar ta Nijar? Muhammad Bashar mai fashin bakin al'amuran yau da kullum ne a jamhuriyar ta Nijar.
Rashin mulki na adalci yana cikin dalilai kwakwarai wanda suke sa a yi juyin mulki, saboda kamar yadda ka sani, da demokrasiya ta zo Afirka, an kwatanta, an yi zaɓe da komi mai a kaɗan-kaɗan duk sai abin ya zama shirme, sai ka ga ana zaɓe wanda mutane ba su yarda da shi ba, wanda a zahiri kana gani wanda ke da ƙarfi shine yake ɗaukar mulki. Su yawancin masu mulki, har da ana cewa na demokrasiya ne, na wajen neman toye haƙƙin al'umma. Wato 'yan siyasa. Eh, su 'yan siyasa in suka zo da sun kama wuri, sai su ce duk wa'annan wato inci wanda dokokin mulkin ƙasa suka ba 'yan ƙasa su kare yaucinsu, sai su ce sun soke su. Ba a jerin gwano, ba a bayyana wani ra'ayi wanda ba ya daidai da manufar gwamnati, da ka bayyana su to ka samu matsala ko ta shari'a ko matsala ta wajen aikinka ko matsala ma ta rayuwa ta yau da kullum. To wannan abubuwan yana sa yawancin lokaci su sojojin su samu hujja wadda cewa su hamɓarar da shi ikon wanda yake tahiya.
To koya makomar mulkin demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar idan aka yi la'akari da irin matsalolin da mulkin na demokuraɗiyya ke cin karo da su? Aisani Ciroma mamba ne a wata ƙungiyar farar hula da ake kira Rotab a jamhuriyar Nijar.
Abu na farko dai, shugaba wanda aka juyar da shi akwai tsarin shi wanda yake da shi, yana bisa wani tsari wanda ya shinwaɗa, wanda ya ayyana zai. Kenan aka juye shi, wannan tsari nashi duka ya koma baya. Kenan abu na farko yana sa a ci baya fuskan wasu tsarurruka na ci gaba wanda shugaban ƙasa wanda aka hambare ya shirya ko kuma yake shirin yayi. Abu na biyu, yana sa ƙasa ta samu wani ɗan latti fuskan wasu abubuwa. Akwai wasu takardu ko kuma wasu ƙuduri-ƙuduri wanda ƙasa ta sa tsakanin ƙasa da ƙasa ko kuma ƙasashen duniya suka samu hannu, yana sa duk wannan ƙuduri a rihe su. Yana sa kaga duk wasu masu hannu da shuni masu tallafa ma ƙasa fuskan wasu fanni-fanni suna iya tsaidawa. Yana sa kama wasu sabbin mutane su zo wanda sai sun koyi aikin, tunda aiki ne ake na ci ƙasa, na ci gaban ƙasa. In ana harkar tafiyar da mulki, kenan tahiya ce ake wadda ba a jawowa baya. Yanzu aka zo aka juyin mulki, kamar an sa mata waigi ne, an yi tsaye cak. Yana iya sa wasu mutane su zo wanda ba su san komai ba cikin harkar tsarin, ko kuma ya sa wasu mutane wanda ba ƙwararri ba fuskan harkar mulki ko harkar tafiyar da mulki, kaga sun zo sun ɗauki ragaman mulki.
A yanzu haka dai 'yan ƙasar Nijar na zaman jiran matakin da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO za ta ɗauka a kan Nijar a taronta na yau Lahadi a birnin Abuja na tarayyar Najeriya game da juyin mulkin baya-bayan nan da aka samu. Yusuf Abdullahi, Muryar Amurka daga Yamai.
Game da wannan ƙari da gwamnati ta ce ta yi, za mu iya cewa ya zo a latti, sannan kuma ba wadatacce ba. Wuraren watan 8 na waccan shekarar da ta wuce muka rubuta ma gwamnati takarda cewa mun tsaya mun duba albashinmu tun farkon da aka sa shi, yanayin canji na tattalin arziki da canjin dala da tsadar rayuwa, mun duba cewa albashinmu in ba a maida shi ya kai kashi 200 ba a kai yanda yake ba, za mu koma yanda muke can baya ba, wato shekara 2014 kenan kafin a cire tallafin man fetur. To da aka cire tallafin man fetur, in ka duba, in ba a mame da albashin kashi 550 zuwa 600 ba, ba zai ma koma yanda yake da ba, bare a ce an ma ƙari. Ita wannan 25,000 da kika gani wai allowance ne, wanda mun lissafa musu allowance kusan guda huɗu, shine aka ɗauki guda aka ba da 25,000 duk bayan wata huɗu za a ba mutum 25,000 dan ya je ya sai wai lab coat ko wani ko kayan da zaka sa na aiki, ba wai ƙarin albashi ba ne. Sannan kashi 25 kuma na albashi da aka ƙara, ya za a haɗa shi da canjin rayuwa? Saboda haka mu dama mun gaya musu tuntuni za mu iya ansan kashi 200, shi ma ba wai dan ya isa ba ne, kawai dan muna duba halin da gwamnati take ciki. Ya za a yi ana maganan ƙarin 114 ga wayansu wayanda su ma ba ma matsala ba, su ma da matsala, albashinsu kowa ya sani ya linka na mutane sama da ƙaramin linki shine so huɗu so biyar, kana ƙara musu 114, sai mu da likita yake kwana ya wuni ba inda zai je, ya wuni yana ganin marasa lafiya ba damuna cikin rani cikin komai, za a ƙara mai 25. To gaskiya mu ba za mu ce mun aminta da shi ba, dama mun gaya musu ko da sun yi, mu dai ƙungiyar mu ta likitoci masu neman ƙwarewa ba mu amince da shi ba, saboda ba abin da muke so ba kenan. Ba wai ya ƙara mana ma albashin ba, albashin mu darajar shi ya koma yanda yake da shekara 9 baya. Wannan ba sa cikin dalilanmu abin da muke so a yi mana don mu janye yajin aiki. Su sun san abin da muke so, wanda za su iya yi a yanda suka yi wannan ɗin a kwana guda, za su iya yin sa a kwana guda, saboda halin da mutane suke ciki. Su sauran za mu iya zo mu komawa mu je mu zauna a teburin shawara a hankali a hankali, mun san yadda ƙasar take ciki, sai mu bi su a hankali duk lokacin da aka samu lokaci aka yi su. Amma akwai short term demands ɗin mu, sun san su guda biyu ne, in dai suka yi mana za mu koma yajin aiki. Kuma muna roƙon gwamnati ta duba halin da mutane take ciki, talakawa da mu kanmu ma'aikatan lafiya, halin da muke ciki.